Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
An damƙe mutane 13 yayin wata zanga-zanga a ranar farko ta babban taron jam'iyyar Democrat a Chicago. Galibi ana zargin su da take doka ta karya katangar tsaro da aka kafa a wurin taron na cibiyar United, a cewar babban 'yan sandan birnin yana faɗa a jiya Talata. A jiya Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ziyarci rukunin masu shiga tsakanin yaƙin Isra'ila da Hamas a wani yunkurin lalubo hanyar cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Dakarun Ukraine sun rushe ko kuma sun lalata dukkan gadoji uku da ke kan kogin Seym da ke yammacin Rasha, a cewar majiyoyin Rashan, yayin da kutsen da Kiev ke yi ya shiga mako na uku a jiya Talata.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji yadda ta kaya a dare na biyu na babban taron jam'iyyar Democrat.
Chicago! It's good to be home. I am feeling hopeful because this convention has always been pretty good to kids with funny names who believe in a country where anything is possible.
Za kuma a ji ƙarin bayani kan sake maido da tsarin jigilar man Jamhuriyar Nijar daga gabar teku a Jamhuriyar Benin.
Kenan abu ne wanda ya kamata daman kan mu dibi nasaru, mu gamu, mu haɗa kanmu, mu gyara kayan mu. Ba mu da wata in ba Benin ba, kenan da ita ce kamata mu yi hulɗa, mu tattauna, mu daidaita yadda kowa za samu amfani.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa, inda yau shirin zai mai da hankali kan babban taron na jam'iyyar Democrat da ake yi a birnin Chicago. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashi na farko. An damƙe mutane 13 yayin wata zanga-zanga a ranar farko ta babban taron jam'iyyar Democrat a Chicago. Galibi ana zargin su da take doka ta karya katangar tsaro da aka kafa a wurin taron na cibiyar United, a cewar babban 'yan sandan birnin yana faɗa a jiya Talata. Akwai tarin zanga-zangar da ake sa ran gudanarwa a wannan mako, ciki har da na yammacin jiya Talata wadda aka yi a wajen ƙaramin ofishin jakadancin Isra'ila. Sai dai yawan masu zanga-zangar ta ranar Litinin a wurin taron sun gaza kai adadin da aka kiyasta, inda masu shiryawa suka yi hasashen sama da mutane 20,000 ne za su shiga zanga-zangar. Babban ɗan sandan Chicago Larry Snelling ya faɗa a jiya Talata cewa yawan masu zanga-zangar bai haura 3,500 ba, kana akasari an gudanar ne a cikin ruwan sanyi. Sai dai wasu sun yi aron gama da 'yan sandan da suka yi amfani da feshi mai sa hawaye akan 'yan sandan, kana suka yi ta jifan su da kwalabe a wani filin taro inda aka karya katangar tsaro, in ji Snelling. Ya ce jami'an dai ba su yi amfani da wani ƙarfin tuwo ko wani sanadari akan masu zanga-zangar ba. A jiya Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ziyarci rukunin masu shiga tsakanin yaƙin Isra'ila da Hamas a wani yunkurin lalubo hanyar cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Ya ce lokaci na da muhimmanci ga wannan yunkurin yayin da yake kammala ziyararsa ta cikin tara a Gabas da Tsakiya. Amma Hamas da Isra'ila dukkaninsu sun nuna rashin amincewarsu ga wasu bangarori na shawarwarin Amurka, kuma da alamar da kyar za a cimma wannan shawarwarin na Amurka. A wata sabuwar sanarwa, Hamas ta ce shawarar ta baya-bayan nan ta maida hannun agogo baya akan abin da ta amince da shi a baya, kana tana zargin Amurka da amincewa da abin da ta kira sabbin sharuɗa daga Isra'ila. A halin da ake ciki, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa wa iyalan mutanen da ake garkuwa da su a Gaza cewa babbar manufarmu ita ce kare manyan kadarorinmu na tsaro a duk lokacin da muke fuskantar matsin lamba daga gida da waje. Ya sanar da kame wani ƙaramin yanki da ke kan iyakan Gaza da Masar wanda Isra'ila ke kira da hanyar Philadelphia. Sai dai Hamas ko Masar dukkaninsu ba sa son kasancewar Isra'ila a wurin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dakarun Ukraine sun rushe ko kuma sun lalata dukkan gadoji uku da ke kan kogin Seym da ke yammacin Rasha, a cewar majiyoyin Rashan, yayin da kutsen da Kiev ke yi ya shiga mako na uku a jiya Talata. Kutsawan da Kiev ke yi zuwa cikin Rasha yana sauya baki ɗayan fasalin yaƙin, kana yana ƙarfafa gwiwa tsakanin al'ummar Ukraine da suka galabaita da yaƙin. Sai dai har yanzu ba za a iya tabbatar da babban sakamako na wannan kutsen, kuma harin farko a kan Rasha tun bayan yaƙin duniya na biyu.
Duk da cewa Ukraine ta yaba wa nasarar da ta samu akan yaƙin Rasha, dannawa da Rasha ke yi a gabashin Ukraine na shirin ƙwace wata muhimmiyar cibiya, wato birnin Pokrovsk. Hare-haren da Ukraine ta kai wa gadojin a kan kogin Sim a Kursk ka iya sa sojojin Rasha makalewa tsakanin kogin da dannawar da Ukraine ke yi da kuma iyakar Ukraine. Da alamar dai suna hana Rasha mai da martanin gaggawa ga kutsen zuwa birnin Kursk wanda Ukraine ta kaddamar a ranar 6 ga watan Agusta.
An jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu birnin Chicago na jihar Illinois ta Amurka, inda aka yi dare na biyu na babban taron jam'iyyar Democrat mai mulki. Bayan wasu hidimomi da harkokin da aka saba yi tun bayan buɗe taron da daren jiya Litini, kamar kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma jawabai daga wasu kusoshin jam'iyyar ta Democrat, sai aka shiga babin farko na ɗaya daga cikin rukunoni mafiya muhimmanci na wannan taron, wato kiran 'yan delegate daga jihohin Amurka su yi shelar kaɗa ƙuri'arsu ga 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta Democrat, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, kamar haka.
Mississippi, how do you cast your vote?
Mr. Secretary, I'm State Chair Shaq Taylor from the home
To, an ji yadda sakataren wannan hidima ke gayyatar jihohi ɗaya bayan ɗaya su je kan mumbari su yi shelar yadda za su kaɗa ƙuri'arsu. Alal misali, an ji yadda sakataren ya ce, "Ya ke jihar Mississippi, ya za ki kaɗa ƙuri'arki yau?" Inda shi kuma wakili ko delegate na jihar ya amsa kan mambari ya ta koɗa jihar tashi da kuma shahararren kogin nan na Mississippi, tare da zayyana irin shahararrun mutanen da suka fito daga jihar.
With great joy, Mississippi delivers 40 votes for our future president, Miss
Sannan sai ya ce, "Ya sakatare, cikin matuƙar farin ciki jihar Mississippi na mai kaɗa ƙuri'u 40 ga shugabar ƙasar mu ta gaba, Kamala Harris." Daga nan sai kuma aka sake shiga babin sauraren jawaban kusoshin jam'iyyar, ciki har da Sanata Bernie Sanders da shugaban majalisar dattawa Chuck Schumer, waɗanda duk suka caccaki ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump tare da tallata gwanarsu. To amma kamar yadda aka zata, lokacin da aka gayyato matar tsohon shugaban Amurka Barack Obama, wato Michelle Obama, wanda hakan ke nufin sharar fage ga zuwan Obama kansa, sai taron ya game da sowa ta yabo. Michelle Obama, wadda ta yi jawabi mai tsawo, ta ce:
Something wonderfully magical is in the air, isn't it? Yeah. We're feeling it here in this arena, but it's spreading all across.
Michelle Obama ta ce, "Akwai wani abun al'ajabi da ke yawo a sama, ko ba haka ba? Muna jinsa a wannan dandalin, amma yana bazuwa a faɗin ƙasar da muke ƙauna. Wani abu ne da muka saba jinsa. Kun san abin da nake nufi, wato tasirin ƙarfin gwiwa wanda ke yaɗuwa." Ta ce yanzu an samu wata dama kuma ta kawar da ibilisancin tsoro da raba kawunan jama'a da kuma tsana da suka dabaibaye mu, kuma sun ci gaba da dabaibaye mu ɗin yayin da muke ƙoƙarin cimma abubuwan da iyayenmu suka sadaukar da rayukansu a kai. Ta kuma tallata Kamala Harris. Shi ko tsohon shugaban ƙasa Barack Obama da ya hau kan mumbari ya yi magana mai tsawo shi ma, ciki har da cewa:
And over the last 4 years, those are the values America has needed most.
Obama, wanda ya taɓo batutuwa da yawa, ya kuma jinjina ma shugaba mai ci Joe Biden. Ya ce manufofin da aka yada cikin shekaru 4 da suka gabata su ne Amurka ke buƙata. A daidai lokacin da miliyoyin mutane ke mutuwa, ana buƙatar shugaba wanda ba zai siyasantar da abubuwa ba. Obama ya soki yadda a cewarsa jam'iyyar Republican ta zama tamkar mallakar wani mutum guda, wato Trump, yana mai yaba ma Kamala Harris. To wannan kenan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'ai a Demokaradiyyar Jamhuriyar Congo sun faɗa a jiya Talata cewa wani hatsarin jirgin ruwa a ƙarshen mako a kogin Lukenie ya kashe akalla mutane 20. Wani jami'i ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa an ceto wasu mutane 46. Kwale-kwalen katakon da ya cika makil da mutane ya nufi garin Nioki Ɗauke da kaya da kimanin mutane 300 a ciki a daren ranar Asabar waye gari Lahadi, a lokacin da ya ci karo da wani abu a cikin ruwan ya nutse. Babban jami'in gundumar Kutu, Jacques Nzena, yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Ya ce wani jinjiri mai watanni 9 a duniya yana cikin gawarwakin da aka tsamo. An dai haramta zirga-zirgar jiragen ruwa a cikin dare a Congo. Tafiyar jirgin ruwa cikin dare da kuma ɗaukar mutane fiye da kima ya zama babban ƙalubale ga sha'anin sufuri a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Ana yawan samun munanan hatsira a kan ruwa saboda rashin hanyoyi masu inganci. Hukumomi suna yawan jan kunne akan haɗarin da ke tattare da tafiya da jirgin ruwa a cikin dare da kuma cika mutane makil a cikin jirgin. A ƙarshe, a lokacin mulkinsa, Firaminista Fumio Kishida ya sabunta ma'aikatar tsaron ƙasar Japan yayin da ƙasar ke ƙara fuskantar barazana daga China da Rasha da kuma Koriya ta Arewa. Bayan kusan shekaru 3 akan mulki, yanzu Kishida na shirin barin ofis, inda ya sanar a farkon watan Agusta cewa ba zai sake yi wa jam'iyyarsa ta Liberal Democratic Party takara a watan Satumba ba, yayin da ake nuna rashin gamsuwa da mulkinsa da kuma zargin cin hanci da rashawa a jam'iyyarsa ta LDP. Abin tambaya shine ko wanda zai gaje shi zai dora akan aiki da ya yi ko kuma zai sauya wa Japan alƙibla. Duk da haka, Kishida ya yi alƙawarin zai mara wa sabon shugaba baya.
To a gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu, wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda za a ji ƙarin bayani kan batun sake maido da tsarin jigilar man Nijar marar gabar teku daga gabar tekun Kwatano a jamhuriyar Benin. Daga Agades ga Hamid Mahmud.
Tun a ranar Juma'ar ta gabata ne dai wani jirgin ruwan dakon mai ya isa a gabar tekun Kwatano saboda loda man na ƙasar Nijar. Isowar wannan jirgi dai na nuni da ƙaddamar da aikin tura ɗanyen man Nijar daga Benin. Yawan man da za a riƙa iba dai ya kai ganga miliyan 1, kusan daidai da yadda lodin farko da Benin ta ba da damar yi a tsakiyar watan Mayun da ya gabata. Lamarin da masana irin su Muhammad Adamu ke alakanta damar gyara dangantaka tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna.
Alama ce muke ganin da ke za a samu jituwa tsakanin Benin da Niger fuskan harkar mai. Wata alama ce wadda ke za a samu nasara, kowa za ya shin daɗi tsakanin mu da mu da Benin. Mu abin da muke gani, ƙasashen guda biyu ga tsakanin Benin Niger su samu su kai zuciya ne don a samu a magance ga matsala.
A cikin watan Yunin wannan shekarar ce dai aka shiga tankiya tsakanin Nijar da Benin biyo bayan kama wasu 'yan Nijar biyar da ke aiki kan bututun waɗanda mahukuntan Benin suka ce sun shigo ƙasar ne ba bisa ka'ida ba. To sai dai ga Tahir Abubakar na ganin akwai buƙatar Nijar da Benin da suka yi zuciya nesa.
Mun yi garaje saboda wannan hanyar ita ce kawai za mu samu mu ma mu haukatar da arzikin mu ya haukaka. Kenan ya kamata duk abin da za mu da mu da Benin mu shirya. Da muke frontier da Benin, ya kamata da mu da Benin mu zamna mu dibi talakawa. Tunda wanga abu in ya fita aka samu amfani shi, talaka ne za su amfani, gwamnati ta yi amfani, su Benin su yi amfani. Kenan abu ne wanda ya kamata da man kan mu dibi nasaru, mu gamu mu haɗa kanmu mu gyara kayan mu. Ba mu da wata in ba Benin ba. Kenan da ita ce kamata mu yi hulɗa, mu tattauna, mu daidaita yadda kowa za samu amfani.
A nasu ɓangare, masana tattalin arziki irin su Abdurrahman Usman na ganin maido da aikin ɗaukar man Nijar daga Benin wata dama ce da ƙasashen biyu za su ci gajiyar arzikin man fetur kin da kuma samun bunƙasuwar tattalin arziki.
Wanga alamari tsakanin Benin da Nijar, gaskiya sai in ce ba ƙaramin ci gaba ba ne tsakanin ƙasashen duka biyu. Akwai aikace-aikacen da kamata a yi, to babu kuɗi, amma a yanzu kaga za a samu aiwatar mana da wanga aikace-aikacen cikin ƙasa. Amma yanzu tunda za mu fidda man kasuwannin duniya, haka muna tunanin alamar ci gaba.
Gyara wannan takun saƙa tsakanin Nijar da Benin baya rasa nasaba da ziyarar da tsofaffin shugabannin ƙasashen Benin biyu suka kai Nijar, waɗanda suka taɓo batun tura mai da maido da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai har yanzu ba a buɗe iyaka ba, batun da ya fi ciwa Benin ƙin tuwo a ƙwarya.